Akan aikin mijina, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarfe 7:30 na safe jirginsa ya ɗaga. A can kuwa, da ƙyar suka samu damar daidaito da numfashinta tare da tsaida jinin. Nan take kuma suka shiga da ita CS domin sun fahimci abin da yake cikinta yana da rai. Abba shi ne ya yi komai na saka hannu da biyan kuɗin, don haka take aka shiga da ita tiyata. Dukansu zaune suke jigum-jigum suna mata addu'ar kuɓuta da rayuwarta. Dukansu idan ka dube su za ka fahimci cikin tashin hankali suke. Shi kanshi Abba dauriya kawai yake yi. Ai Hajiya, ya tafi tun da safen nan. Yanzu haka ina da tabbacin ya isa sauka. Cewar Inna Laraba. Amma Hajiya, ya kamata kuma ku bi bayansa, bai dace a ce tana cikin halin ciwo ba, kuma a ce babu dangin mijinta ko ɗaya. Na tabbata in mu ne, wallahi iyayenta za su kasance gurinmu. Kuma Hajiya, kin san tana da kirki, tana da girmama ki sosai. Ko yanzu abin da ya faru tsakaninku da Kubura, ɓacin rai ne. Kuma yaya shi ne ya janyo hakan, wallahi ba ta da laifi. Haka ne Husna, kina da gaskiya. Ai na yo booking ticket, zuwa ƙarfe 10 za mu tashi, daga ni sai Hajiya. Ai dole mu je, ko don gyara abin da muka ɓata. Ki tashi ki fara shiri, ni ma shiryawa zan yi. Ƙarfe 1 daidai suka isa. Hawan jirgi suka nufi can, cike da fargabar tarbar da abin da za su samu. Duk da ba su da tabbacin inda suke, amma suna da tabbacin isa tunda har Dr. Muhaisim yana can. Fitowa Dr. Sabir ya yi tare da murmushi kan fuskarsa. Abokin Dr. Muhaisim ne, su ne kawai ba su sani ba. Amma kusan tare suka yi digiri ɗinsu na uku a nan New York, ya so ya tsaya su yi aiki tare amma ya koma Najeriya. Da sauri suka nufo sa suna tambayarsa yaya ake ciki. Murmushi ya sake, cikin Hausar Turanci yake faɗa musu. Alhamdulillah, mun yi nasarar ceto rayuwarta. Kuma alhamdulillah har da yaron cikinta mun ceta. Sai dai ina ba ku haƙurin cewar ɗayan shi ya jima da mutuwa. Ko da muka yi aikin ya mutu. Dakta, dama kana nufin 'yan biyu ne a cikinta? Cewar Anty Kubura. Sosai kuwa. Shi kanshi saboda shi ne na sama. To saboda faɗuwar da ta yi kansa ta danne shi, hakan ya sa ya yi sanadiyyar mutuwar ɗayan. Jinjina kai Abba ya yi tare da faɗin alhamdulillah. Duk da hakan, mun gode ma Allah. Sosai ma kuwa. Ko da an rasa yaran duka, in dai tana raye ai mun yi arziki, ballantana an samu ɗaya, kai godiya ta tabbata ga Allah. Wai Abba, wa ke ta kiran ka tun jiya? Murmushi ya saki, Kubura, sarkin faɗa. Mijinta ne, ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin ɗaga kiran. Don Allah Abba, rabu da shi, kada ka ɗauka. Me zai gaya maka to? Kada ka ɗauka please. A'a Kubura, ai yana da kyau na ɗaga. Ai yanzu akwai alaƙa tsakaninmu saboda shi ne mijinta. Bai fa sake ta ba, kuma ga ƙaruwa an samu, so dole na ɗauka ai. Ai Abba dole ma ya sake ta, dolensa. Ta ƙarasa maganar cikin haushi da takaici. Ɗagawa Abba ya yi cikin ladabinsa suka gaisa. Dan yake tambayarsa suna ina, ga nan ya shigo. Faɗa masa Abba ya yi, godiya ya yi masa tare da kashe wayar. Dakta, za mu iya ganin ta? Sosai, ai tana ɗakin hutu, amma babu buƙatar hayaniya. Kuma ba tare dukanku za ku shiga ba, dole sai ɗaya ya fito ɗaya zai shiga. Amma ganin yaron ba yanzu ba, domin muna kan duba lafiyar shi. To dakta, mun gode. Umma, ke ki fara shiga. Duka sun ganta sun fito hankalinsu kwance, yanzu tunda sun ganta lafiya. Kamar wanda aka cillo ya shigo hankali tashe. Duk ya rame ya fige, tamkar tare suke ciwon. Baya ma kan hayyacinsa, ya shigo, karo suka ci da su suna ƙoƙarin fitowa. Tunda sun ganta, su koma hotel mazauninsu. Saboda akwai masu jinya babu buƙatar kowa ya tsaya musu a ƙa'idar asibitin ce. Risinawa ya yi har ƙasa ya gaida su cikin sakin fuska. Kamar ba komai Abba ya amsa, Umma ma ta amsa. Sai dai ba kamar da ba. Anti Kubura kuwa ɗauke kanta ta yi tana ƙoƙarin fita. Abba, don Allah a yi haƙuri, na san na yi kuskure. Amma ba zan ƙara ba, don Allah a yafe min. To ai ka sake ko kar ka sake wannan kai ta shafa, ba wai mu ba. Malam, ka daina ma wani sunkuyar da kai kamar mutumin kirki. Domin ka yi na farko, ka yi na biyu, ka yi na uku. Kuma to Ba ka yi na huɗu ba, wannan shi ne ƙarshe. Saboda haka, mu ba ma ƙaunar ganin ka nan, kawai ka tashi ka bar nan, kuma ka yi gaggawar sake mana ita. Yanzu nan kuma saki uku muke buƙatar ka yi wa Muhsina. Anti Kubura ta yi maganar cikin haushi. Juyowa ya yi cikin razana da tashin hankali jin kamar saki. Rabuwa fa kenan. Matsawa zuwa gare ta yayi tare da durƙusawa ƙasa kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Don Allah Anti Kubura, ki daina maganar rabuwa. Wallahi ba zan iya ba, ina son matata. Wallahi ba zan iya rayuwa ba ita ba. Na sauya, na daina duka halin nawa. Ba zan sake fifita aikina sama da matata ba. Ba zan sake barin ta shiga damuwa akan aikin mijinta ba. Na yi muku alƙawari, yanzu sai dai ta yi farin ciki akan aikin mijinta, ba dai ta yi damuwa ba. Don Allah Abba, Umma, ku min rai. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da tana kusa da ni ba. Na san na yi kuskure kuma na cutar da ita akan aikina. Amma wallahi ba zan sake ba. Don Allah ku yi haƙuri. Ka ga Dr. Muhaisim, ka ma daina wahalar da yawun bakinka zuwa hawayenka, domin ba za mu tausaya maka ba, domin kai ma baka tausaya wa Muhsina ba. Idan ka manta bari na tuna maka, sau ɗaya, biyu, uku muna baka damar canzawa, amma ka ƙi. Haka ka sa ta baƙin ciki da ma hallaka cikinta wanda har yara biyu ta yi ɓari, ba don komai ba sai dai akan aikinka. Haka ta jure duk wata wahala da zafi, kawai ta zaɓi farin ciki. Kuma ta iya faɗa wa duniya akan aikin mijina na rasa cikina. Kai Muhaisim, dole ma sai ka sake ta, ko da kuwa za ka mutu ne. Ka je can ka ƙarata akan aikinka, kai kaɗai, amma ba da jininmu ba. Na shiga uku, don Allah ku bani dama na ganta, na san tana so na. Ba za ta bari hakan ta faru ba. Abba, na san ina da laifi, amma ku tausaya min, ku min uzuri don Allah. Shiru Abba ya yi kafin ya ce, "Ka ba mu lokaci za mu zanta a kai." Yana gama faɗin hakan suka fice. Komawa baya ya yi, ya zauna kan tayis ɗin yana kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Ana cikin hakan Daddy ya kira sa kan ga su nan. Dole ya je ya zo da su. Direct hotel ɗin da ya sauka ya kai su. Nan yake faɗa masu yadda suka yi da su. Sosai suka ji tausayin ɗan nasu suka soma lallashinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake shirin gani haka? Kairat, dama abin da kike aikatawa kenan? Cikin tsananin tsoro ta yi saurin jefar da wayarta tana ja baya. Kan gadon tana rawar baki ta kasa magana. Domin sam bata san da shigowar abban nata ba. Tsawa ya daka mata, wadda ta yi bala'in firgita ta. Domin tun da take bata taɓa ganin irin fushinsa hakan ba. Kuma bai taɓa yi mata ko da faɗa ba, ballantana tsawa. Wai ba za ki yi magana ba ne iye? Ya ƙarasa maganar yana ɗauke ta da wani gigitaccen mari, wanda sai da ta saki fitsari a wando saboda tsabar zafin mari da razana. Idan baki faɗa min gaskiya ba, kashe ki zan yi. Wallahi, domin ba zan jure zama da mazinaciya a gidana ba. Waye shi? Yaushe kuka fara? Me ya shiga tsakaninku? Na ce, ya sake daka mata tsawa yana shaƙar wuyanta. Kakarin wahala ta soma tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa. Ganin da gaske shirin kashe ta yake shirin yi, ya saka Yasmin shigowa ɗakin. Domin tun farko duk abin da suke kan idonta. Kawai ta ƙyale su ne domin ya san tarbiyyar 'yarsa ta gama gurɓata. Ta dawo irin tasa ba tare da sanin kowa ba. Da ƙyar ta samu ta ƙwace ta hannunsa. Ita kuwa Kairat, sulalewa ta yi ƙasa ta faɗi tana faman tari da kukan wahala, domin ta sha shaƙa ba kaɗan ba. Wai me ke damun ka ne abban Kairat? Ina ka baro hankalinka? Shirin kisa fa kake kuma 'yarka. Ba gwanda ta mutu kowa ma ya huta da ta ɓata min suna da tarbiyyar gida ba? Me ta rasa? Zaɓi bin maza, kin kuwa san wane yanayi na kama ta? Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Wallahi idan baki gaya min gaskiya ba, kashe ki zan yi a gidan nan. Za ki buɗe baki ki yi magana ko sai na ƙarasa ki a nan gurin?" Ya ida maganar cikin hargagi da yin ƙoƙarin riƙo ta. Ai da sauri ta miƙe ta yi bayan ummanta, tana cikwikwiye ta, ta riƙe ta sosai tana kuka. Kin ga my love, ki bani yarinyar nan.
Wallahi ba zan bari ta zama ajalina ba. Kin san yadda nake ji a raina kuwa? Kallonsa kawai Yasmin ta yi tare da murmushi. Ta ce, wai da gaske kana jin zafin lamarin? Haba Yasmin, wace magana kike son faɗa min mara kan gado haka? Kawai dai mamaki ne a ce wai kana jin zafi. Yau saboda yau abin ya faɗa a kanka. Shin kai ka san zafin da ni nake ji idan ka je ka yi tarayya da wasu matan? Shin ka san irin ƙunar da iyayen yaran da ka ɓata wa rayuwa suka shiga? Shin ni ka san irin ciwo da azabtarwar da nake shiga idan ka je ka yi mu'amala da wasu matan na banza a waje? To bari ka ji na gaya maka. Ni da nake matarka da masu iyayen yaran, zafin da muka ji wallahi ya ninka naka sau dubu. Kuma kai baka isa ka ce ‘yarka za ta tsallake daga tarkon zina ba. Wallahi ba za ta tsallake ba. Wai me ke damun ki ne? Cin zarafina za ki yi gabanta? Ko nuna mata za ki yi abin da ta aikata daidai ne? A'a, ko kaɗan, ba hakan ba ne. Kawai ina ƙoƙarin faɗa maka gaskiya ne, domin na ga alamar ka jima da sauka kan hanyar gaskiya. Ita kuwa zina bashi ce. Wallahi duk wanda ya ci dole ya biya. Kuma bari ka ji in gaya maka, duk uwa ta kasance mazinaciya, ko da ta tuba daga baya, dole sai 'ya'yanta sun yi, ko da ba da son ransu ba ne, to fa sai wani ya ɓata su. Haka kuma idan namiji ya kasance mazinaci kafin aurensa da ma bayan aurensa, to wallahi in dai zai haihu, kai ko da namiji zai haifa ba mace ba, to wallahi sai sun gogi halinsa. Dole su yi ko da ba da son ransu ba, sai an yi da su. Idan kuwa baka haifa ba, to za a yi wa matarka. Idan ba matarka ba, mahaifiyarka, ko ma dai wani ɗan uwanka na kusa da kai mafi kusanci, wallahi dole sai ya yi. Domin duk abin da ka shuka shi za ka girba. A kan aikinka, ka zaɓi sharholiyarka, ka zaɓi banzartar da matarka da ma mutuncina, yanzu ga shi nan a kan aikinka wani ya ɓata wa ‘yarka tarbiyya. Kuma bari ka ji in gaya maka, daga ƙarshe, ni kaina sai ka sake ni, dole ka rabu da ni. Ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Kai da ita ku je can ku ƙarata. Sai ka faɗa wa duniya cewar akan aikinka ‘yarka ta lalace, kuma ka rabu da matarka. Ni dai ba zan iya gaya wa duniya cewar akan aikin mijina ‘yata ta yi cikin shege ba. Akan aikin mijina tarbiyyar da na yi wa ‘yata ya lalace ba. Zan iya faɗin cewar akan aikin mijina na rabu da shi. Dole ya sake ni. Dr. Faisal, akan aikinka. Tana gama maganar ta tura Kairat daga jikinta ta bar ɗakin, hawaye masu zafi suna silalo mata. Shi kuwa jiri ne ya ji yana ɗaukarsa. Dafa kansa ya yi da saitin zuciyarsa da ke tsananta bugawa, take ya faɗa a wurin. Kansa Kairat ta yi tana ihun kiran ummanta tare da jijjiga shi tana faɗin, don Allah Abba ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi ba zan ƙara ba. Umma don Allah ki yi haƙuri ki zo. Khalifa ne ƙaninta ya fara shigowa ɗakin cikin tashin hankali ya ce, kashe mana mahaifi kika yi? Wato har rashin tarbiyyar taki ta kai ga ƙoƙarin raba iyayenmu, kuma kike ƙoƙarin hallaka abbanmu? To wallahi ke za ki fara halaka kafin su. Bel ɗinsa ya zare ya soma jibgarta ko ta ina, yana shurinta da ƙafa, har ya samu damar shurin mararta, kuma ta kaɗa da ƙarfi. Ihun azaba ta saki da ƙarfin gaske, wanda ya saka Yasmin shigowa babu shiri. Jinin da ta ga yana bin ƙafafuwanta, kasa magana ta yi. Kawai illa fita waje da ta yi ta kira direba ɗinsu, ya taimaka musu suka fita da su zuwa asibiti. Dukansu aka shiga da su, aka soma ba su taimako. Dadi da kansa ya soma kiran wayar Abba, ai kuwa ya ɗauka suka gaisa. Ya ce ga mu mun sauka a hotel muna son zuwa inda kuke mu ga mai jiki. Oh to masha Allah, tana asibitin ai. Ka san nan ba kamar Najeriya ba ne. Mu kuwa mun dawo inda muka sauka. Sai zuwa gobe za mu koma asibitin. Masha Allah. To jikin da sauƙi dai ko? Eh, alhamdulillahi. Idan ba damuwa don Allah ko za ka ba mu damar zuwa inda kuka sauka? Ok, zan tura maka adres ɗin hotel. Godiya ya yi masa gami da sallama suka aje wayar. Kaga, ba zama za mu yi ba, kawai mu je can yanzu mu same su. Miƙewa suka yi suka nufi hotel ɗin, ba su sha wahala ba suka gano hotel ɗin. Cikin mutunci da girmamawa suka gaisa. Sosai su Abba da Hajiya da ma shi kansa Dr. Muhaisim suka ba da haƙuri.
Abba ya ce, "To komai ya wuce, Allah ya sa mu dace. Sai dai ba zan yanke hukunci kan rayuwarta ba a wannan karon, ku yi haƙuri dai, idan ta samu sauƙi sai mu ji ta bakinta." Ba komai Alhaji, duk da hakan ai mu ne da godiya. Shi dai hankalinsa ya kasa kwanciya har suka dawo Najeriya. Domin fir Anti Kubura ta hana ya ganta, ko iyayen nasa ba su samu ganinta ba. Gashi bai samu ganin Dr. Sabir ba. Dole ya haƙura suka dawo. Sati ɗaya ta yi ta warke sosai, suka dawo Najeriya. Kulawa sosai take samu gurin iyayenta da Anti Kubura. Sai dai har lokacin Anti Kubura ta ƙi sauka. Sai daga baya ne masu Hajiya suka san sun dawo Najeriya. Hakan ya sa suka yi shirin tafiya dukansu. Sun sha mamaki ganinta da ɗanta kyakkyawa kamar an tsaga kara da Dr. Muhaisim. A nan ne suka samu labarin da yara biyu ne, sai gudan ya mutu tun a cikin ciki ya bar ɗaya. Hajiya ta ji daɗi sosai na ganin jikanta. Yaron Dr. Muhaisam sosai suka yi murna. Yau kusan wata ɗaya kenan bai sake zuwa aiki ba, hatta wayoyinsa duka ya kashe su, ya kulle kansa a ɗaki. Shi kaɗai, ko abincin kirki bai ci. Ya yi wata muguwar rama, ya yi baƙi. Ya tara ƙasumba kamar wani ɗan gidan yari. Haka ya dawo ba wani gayu, ba wani ba wa aiki muhimmanci. Kullum yana cikin ƙunci. Sallah kawai ke tashinsa daga kwance sai zaune. Ko sallah cikin ɗaki yake, banda kek da lemu babu abin da yake ci. Hatta ma'aikatan gidan sun ga bambanci, yanzu ma har tausayinsa suke ji. Cikin farin ciki Hajiya ta zo gidan, gaida ta Baba Audu ya yi. Ta ansa cikin sakewa. Yana gidan kuwa ko ya tafi aikin? A'a Hajiya, yana ciki, gwanda ma da Allah ya kawo ki. To mai sauraro, bari mu dakata.